بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, yammacin 2 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan Fabrairu, watan biyu, shekarar Bature ta 2026. Wannan shi ne darasi na 435 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiyya, kafin babban malami a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria. Cibiyar da ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiyya, da'awar Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin magabata na ƙwarai, Annabi da sahabbai da manya-manyan limaman musulmi waɗanda da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu baki ɗaya. Idan ‘yan uwa ba ku manta ba, a jiya mun kwana a tafsirin aya ta 12 a Suratul An'am, sura ta shida daga cikin jeren giyar surori na Alƙur'ani. Kamar yadda muka ji cewa Suratul An'am sura ce makkiya, wato ta sauka a Makka kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwa Madina. Kuma sura ce da ta sauka don tabbatar da aƙida da tabbatar da tauhidi, wato kaɗaitakar Allah Maɗaukakin sarki da halitta, kaɗaitakarsa da ibada, kaɗaitakarsa a cikin sunayensa da siffofinsa. Kamar yadda Suratul An'am ta sauka don tsayar da hujja akan kafirai, wato tabbatar da abin da kafirai suke akai ɓata ne, ba shiriya ba ne ba, tsayar da hujja a kansu, samar da yanayi na tattaunawa da su, da kafa dalilai na shari'a da dalilai na hankali waɗanda ke tabbatar da cewa abin da kafirai suke a kai ɓata ne, ba shiriya ba ne ba, abin da suke a kai ba daidai ba ne ba, su bar wannan su dawo zuwa ga shiriyar annabawa, su dawo zuwa ga wahayi da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi. Aya ta 12 mun karanta ta a jiya, sai dai malam zai maimaita mana ita, mu fassara ta, mu ɗora da bayani daga inda muka kwana insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana gamdakatar da dacewa. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. A aya ta 12 Allah mai tsarki da ɗaukaka ya ce, Ƙul, ka ce da su ya kai wannan manzo, wato Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka faɗa wa waɗannan mushrikai, waɗannan kafirai, waɗanda kake rayuwa tare da su a Makka, ka faɗa musu kana mai tambayar su kana cewa liman ma fis samawati wal ard, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa na waye, halittar waye, mallakar waye, jujjuya al'amarinsu yana hannun waye? Kai musu wannan tambayar ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan sun baka amsa cewa duka halittar Allah ne, mallakar Allah ne, mulkin Allah ne, sarautar Allah ne, wato kaga sun yi ikirari da rububiyya kenan, wanda dama Larabawa kafin zuwan wato musulunci, haka bayan zuwan musulunci da saukar Alƙur'ani, ayoyi da yawa sun ba da labari cewa suna tabbatar da rububiyar Allah, wato yarda da cewa Allah shine Rabbu. Abin nufi da cewa suna tabbatar da rububiyar Allah, wato ba dukkan rububiyya ba, wato suna tabbatar da adadi mai yawa na rububiyya, adadin da ya kai a iya tsayar musu da hujja da wannan adadi da suka yarda da shi na rububiyya. Wato sun yarda da cewa Allah shi ya halitta sama da ƙasa, shi ke saukar da ruwan sama, shi ke fitar da tsirrai, shi ke kashewa, shi ke rayawa, sannan shi ke da mulkin komi. Duk sun yarda da wannan. Inda ake shan fartu da su shine su yadda su kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da ibada ba tare da su ne suna raba ƙafa ba. To a nan ne fa ake raba gari da su. To sun yadda da waɗannan ababi na adadi mai yawa na sun yadda da Allah shine Ar-Rabb. Sun yadda in suka shiga bala'i ba sa kiran kowa sai Allah. Wa idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. In suka shiga bala'i, suka hau teku, suka shiga jirgin ruwa, igiyar ruwa ta soma yawo da su, to sai ya zama duka gumaka da suke bautatawa sai ya ɓace musu, sai ya zama ba wanda suke kira sai Allah. Dalla man tad'una illa iyyahu. Kaji in suka shiga bala'i tauhidi suke. Falamma najjakum ila albarri a'radtum. Allah da kansa ya ce wa kana al-insanu kafura, mutum da kafirci yake. Cewa tambayar su liman ma fi samawati wal ard, ma fi samawat, abin da ke cikin sammai da ita kanta sama, wal ardi, da abin da ke cikin ƙasa na dukkan halittu da ita kanta ƙasar, liman, na waye? Waye halitta? Manil khaliq lidhalik, waye halitta su? Al maliku lahu, waye mamallakin su? Al mutasarrifu fihi, waye ke jujjuya su yayi yadda ya so a cikin su? Ka tambaye su, ka tambayi kafirai.
Za su baka amsa su ce Allah ne. Idan kuma sun ji nauyin baka amsa, to kai sai ka ba su amsa ka ce qul lillah, ka ce duka na Allah ne, ka ce da su lillahi, duka mallakar Allah ne. Wato Allah Maɗaukakin sarki shi ya halitta su, Allah Maɗaukakin sarki shi ya mallake su, shine mamallakin su. Kuma Allah shi ne al-mutasarrifu fihi, shine mai jujjuya yanayi a cikin su, shine mai juya yanayi daga sanyi zuwa zafi, daga damuna zuwa bazara, daga wato yanayi na iska zuwa yanayi na tsayuwar iska. Allah shi ke saukar da ruwan sama, shi ke riƙe sama, shi ke riƙe ƙasa, shi ke riƙe da sama, yumsiku samawati wal ardi an tazula. Wato Allah Maɗaukakin sarki shi ya halitta su, kuma shi ne mamallakin su, kuma shi ne mai jujjuya al'amari a cikinsu, shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Wato idan su ba su faɗa ba, kai ka faɗa kana mai kafa hujja a kansu game da dan me idan sun yadda Allah Maɗaukakin sarki shi ke da ikon haka, shi ne mamallakin haka, shi ke jujjuya yanayi a cikin sammai da ƙasa, to don me suke bautata wa wani wanda ba Allah ba? Don me suka riƙi wani a matsayin majibincin al'amari, mataimaki, suka bar Allah? Don me suke shirka? Don me suke daidaita Allah da gumakansu? Wato kaga sai ya zama wannan gabar a cikin wannan ayar tsayi da hujja ne akan kafirai, iqamatul hujjati 'ala al-kuffari. Tunda ya tabbata a wani wuri da kansu kafirai in aka tambaye su, Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Idan aka ce da su wa ya halitta sammai, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har zuwa ta bakwai, waye mahaliccinsu? Wane ne mahaliccin ƙasa? Allah ya ce za su ce da kai Allah ne. Allah ne mahaliccinsu, Allah ne mamallakinsu, shi ke jujjuya yanayi a cikinsu. To idan sun tabbatar da haka a can, a nan kuma sun ji nauyi, kai ka tabbatar musu kana mai tsaye da hujja a kansu. Wato sai ya zama suna ikirari da cewa Allah shi ke da iko da su, shine mahalicinsu, mamallakinsu. Wato idan sun tabbatar da haka, to sai ka tambaye su kana mai kafa musu hujja akan don me suke kin bautata wa Allah, suke bautata wa waninsa, don me suke haɗa Allah da wani, don me suke haɗa Allah da gumakansu, don me suke bautata wa Allah suna shirka da shi, suna bauta wa Lata da Uzza da Manata, don me suke riƙar malamansu da waɗanda suke da'awar cewa waliyai ne, don me suke riƙar su a matsayin abeban bauta, kishiya ga Allah, abeban tarayya da Allah, bayan cewa ba su yi halitta ba, ba su mallaki komi ba, hasali mallakar su akai, ba su halitta komi ba, hasali halitta su akai? Don me waɗannan kafiran suke daidaita su, suke haɗa su shirka ga Allah? Kaga an tsayar musu da hujja kenan. To wannan yana tabbatar da cewa tun da dai sun yadda da rububiyya, abin da ake kira da rububiyya, yadda da kaɗaitakar Allah a cikin dukkan ayyukansa. Ka yadda Allah shi ya halitta kowa, shi ya halitta komi. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ka yadda da Allah shi ke jujjuya komi, shi ke hukunci akan kowa, shi ke yin yadda ya so da kowa a kowane yanayi. Ka yadda da kaɗaitakar Allah a cikin ayyukansa. To tunda dai sun yarda da haka, wannan hujja ne a kansu akan wajabcin su yadda da kaɗaitakar shi a cikin ibada. Yadda suka yadda shi kaɗai ya halitta, to wajibi ne su yadda shi kaɗai ake bautatawa, ba tare da ana shirka, ana raba ƙafa da Allah da wani Allah ba. To shine sai a gaba Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana haƙurinsa da rahmarsa.
da jinkiri da yake yi wa kafirai, bai gaggawar kama su da ukuba akan laifi da suke aikatawa na shirka da kafirci. Rahamarsa gare su don ya jinkirta musu, wala Allah su tuba, wala Allah su daina shirka, wala Allah su bar kafirci, su tuba, Allah sai ya karɓe su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kataba ala nafsihi rahma. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wa kansa rahama akan bayansa. Kataba ala nafsihi rahma, Allah ya wajabta wa kansa rahama akan bayansa. Malamai suka ce ai wa'ada biha fadlan minhu wa takarruman, falalar Allah Maɗaukakin sarki da karamci irin na Allah da haƙuri, Allah Maɗaukakin sarki sai ya wajabta wa kansa rahama akan bayansa. Daga cikin ma'anar rahamar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi akan bayinsa, alaƙar wannan jumlar da farkon ayar shine Allah Maɗaukakin sarki yana jinkirta wa kafirai, bai gaggawar kama su da azaba, bai gaggawar yi musu hukuma. Sai mutum ya yi ta aikata laifi, ya yi ta shirka, ya yi ta kufuru, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɗaga mashi ƙafa, wala Allah ya tuba, wala Allah ya bar shirka, wala Allah ya bar kufuru. A ga wannan rahma ce ta Allah. Da bawa zai shekara 100 yana shirka da kafirci, sai ya zama a lahza ta ƙarke, ƙarken rayuwarsa sai ya cika akan tauhidi da imani, wannan mutum Allah zai yi masa rahama. Wannan yana daga cikin rahmar Allah, shi ne kataba ala nafsihi rahma. Allah ya rubuta wa kansa, ya wajabta wa ransa rahama ga bayinsa. Allah mai rahma ne, Allah kai mana rahama. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi wanda al-Imam Muslim ya ruwaito daga sahabi Salman, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allah khalaqa yawma khalaqa as-samawati wal arda mi'ata rahma. A ran da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta sammai da ƙasa, Allah sai ya halitta rahama guda 100. Annabi ya ce kullu rahmatin, kowace rahama tazarar da ke tsakaninta da rahamar da rahama ‘yar uwarta, tibaqa ma baina samai wal ardi, kamar tazarar tsakanin sama da ƙasa. Ka san tazarar tsakanin sama da ƙasa kuwa? Babu wata kimiyya da fasaha a yau da take iya ƙididdige tsakanin ƙasa da sama ta ɗaya. Ba a yi wannan fasahar ba har yanzu. Don haka inda kake kallo ba sama ta ɗaya ba ce ba, jido ne da gajimare da hadari. Tsakanin kowace rahama da rahama da take sama da ita, tibaqa kulli rahmatin, baina kulli rahmatin tibaqa ma baina as-sama'i wal ardi. Annabi ya ce faja'ala minha fil ardi rahma. Allah sai ya ɗauki rahama guda cikin rahama guda 100 da ya halitta, sai ya saukar da ita a cikin duniya, ya saka ta a tsakanin bayinsa, ya raba musu ita. Annabi ya ce fa biha ta'diful walidatu bi waladiha. Daga cikin wannan rahamar guda uwa take tausaya wa ɗanta. Wal wahshu wat tayru ba'dha ala ba'd. Sauran dabbobi da tsuntsaye daga cikin wannan rahama guda da Allah ya saukar suke samu su wa junansu rahama da shi. Nabi ce fa idza kana yawmul qiyama, idan har aka tashi alqiyama, akmalaha bi hadhihi rahma, sai Allah madaukakin sarki yayi wa bayi rahama da rahama 99 da ɗoriyar ɗaya da ya saukar wa bayi a duniya. Allah sai ya haɗa yi wa bayi rahama da su gaba ɗaya. Kaga wannan shine wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Yana daga cikin rahmar Allah kaga bawa kangararre, kafiri, mujrimi yana shirka, Allah yana turo mishi duniya, yana samun mulki da matsayi da ɗaukaka.
Yana kangarewa Allah, Allah yana tura mishi duniya. A ilimin Allah na tun fil azal, na tun kafin kafin, idan Allah ya san wannan mutum zai mutu akan kafirci, to shikenan Allah sai ya turo mishi duka ya cinye daɗin shi a duniya. Sai ya zama Allah yana nan yana jiran shi, inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka na nan a madakata, yana mutuwa Allah sai ya damƙe shi, Allah sai ya kama shi. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah sai ya kama wannan bawa. A cikin rahmar Allah da tausayi da jin kai na Allah, idan Allah ya nufi bawa da rahama da tuba bayan ya kwashe rayuwar shi yana aikata shirka, to sai Allah madaukakin sarki ya yi mishi gamdakatar da dacewa da tuba. Kaga wannan rahma ce ta Allah. Kaga idan kai ne mutum ya ɗauki lokaci yana saba maka, yana maka laifi, yana maka ta'addanci, daga ƙarshe sai kaga zai tuba. Kana ganin a matsayinka kai na ɗan adam zaka ga anya ya za a iya ci banza ya tuba ko? Yanzu misali mafi wanda sunan shi ya fi shahara a ta'addanci a arewacin Najeriya a yau ba Bello Turji ba ne? Irin yadda yake kama mutane yana kidnapping ɗinsu, shi da yaran shi, da kaza da kaza da kaza da kaza. To kaddara a ce yana aikata shirka, dab da ƙarshen rayuwar shi sai ya zo zai tuba, bayan ya gana wa mutane azaba, ya aikata kaza, ya aikata kaza. Ina ganin da yawancin mutane fa a aƙidar su irin na khawarijanci cewa za su yi san ba su yadda ya tuba ba, ai ya ci banza kenan. Ko ba ita ce aƙidar mutane ba? Wani zai ce ai ba zai ma taɓa tuba ba, haka wani zai ce. To amma a rahmar Allah, in Allah ya nufe shi da tuba, idan ya tuba Allah zai karɓi tuban shi. Ba mutum 50 ya ƙona ba, ko mutum 100, ko mutum 1000, ko mutum miliyan nawa ya kashe, komin shirkar da ya yi, komin kafircin da ya aikata, idan ya tuba Allah zai karɓi tuban shi. Ma'ana mu Ahlus sunna, a aƙidar Ahlus sunna, ƙofar tuba a buɗe take ga kowa, mushriki da wanda yake ba mushriki ba. Hadithin sahabi Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul layl hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Kataba rabbukum, kataba ala nafsihi ar-rahma, aw wani guri kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma. Ina so mu lura da saka lafazin rabbukum a tsakankanin wajabta wa kansa rahama da yayi ga bayinsa. Wato tunda shi rabbu ne, rabbu kuma da dukkan ma'ana ta rububiyya, Allah sai ya wajabta wa kansa ga bayinsa rahma. Allah muna roƙonka ka yi mana rahma, Allah ka yi mana afuwa. Allah ya ce la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Allah madaukakin sarki ya wajabta wa kansa rahama, kuma Allah zai tattara ku tabbas ila yawmil qiyama, zuwa ranar alqiyama. Ranar alqiyama da la rayba fihi, babu shakka game da yiwuwarta, babu kokwanto game da tabbatarta. Allah zai tattara ku ya tada ku ya zuwa wannan rana. Allah madaukakin sarki ya ce alladhina khasiru anfusahum, lalle waɗanda suka yi hasarar rayukansu, suka yi asarar kawunansu ta hanyar mutuwa akan kafirci, suka mutu suna shirka, ba su yi imani ba. Allah ya ce waɗannan mutane fahum la yu'minuna, su ba su ma yi imani da tayar da matattu ba, ba su yi imani da tashin alƙiyama ba. Allah ka shiryar da mu. Hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim daga sahabi Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki da yarda a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lamma khalaqa Allahu al-khalqa, A sa'ad da Allah ya halitta halittu, kataba kitaban biyadihi ala nafsi. Allah sai ya rubuta wato wani abu da ya kallafa wa kansa, ya wajabta wa kansa, ya rubuta da hannunsa. Fa huwa indahu fawqa arshihi. Wannan littafi yana sama wurin Allah, a saman da al'arshinsa. Me Allah ya rubuta wa kansa? Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah cewa inna rahmati taghlibu ghadabi. Lallai rahmata ta rinjayi fushina, inji Allah. A wata riwaya, inna rahmati sabaqat ghadabi. A wata riwaya, inna rahmati ghalabat ghadabi. Ma'ana rahmar Allah ta rinjayi fushin Allah. Yana daga cikin rahmar Allah tausayi ga bayansa, rahama ga kowa, wato rahama wacce take amma yashtariku fiha almu'minu wal kafir was-salih wat-talih, mutumin kirki da mutumin banza, mumini da kafiri. Yana daga cikin yalwar rahmar Allah, rahma gamammiya, shine yadda mumini yake shan iskar Allah, ya zauna a ƙasar Allah, ya samu ruwan sama daga wurin Allah, ya samu arzikin Allah na noma da kasuwanci da kaza. To haka kafiri ma yake samu. Kaga wannan rahama amma kenan. Sannan Allah madaukakin sarki shine mai rahama keɓantacciya ga bayinsa muminai ta hanyar datar da su ya zuwa ga imani, datar da su ya zuwa ga tuba, kuma ya karɓi tubansu, ya musu rahama, ya yafe zunubansu, ya musu rahama, ya saka su a gidan aljanna. Allah ka yi mana rahama baki ɗaya. Kaga wannan aya a cikinta akwai tabbatar da hujja akan kafirai game da kaɗaitakar Allah Maɗaukakin sarki da halitta da mulkin sammai da ƙasa da jujjuya al'amari a cikinsu. To wannan yana lizimta wa kafirai kaɗaita shi da ibada. Don haka wanda duk ya yadda Allah shi ke waɗannan, to ya wajaba ya kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da ibada. Kada ya karkatar da wata nau'i daga cikin nau'o'i na ibada ga wani Allah ko da ƙwaya ɗaya ne. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. A aya ta 13 Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da tabbatar da dalili na uluhiyya, wato dalili na rububiyya da ke tabbatar da wato uluhiyya. Dalili na rububiyya da ke tabbatar da uluhiyya. Allah ya ce:
وله ما سكن في الليل والنهار.
Na'am.
وهو السميع العليم.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله kuma na Allah ne, mallakarsa ne, mulkinsa ne, halittarsa ce. Ma sakana fil laili wan nahar, duk abin da ya tabbata a cikin dare da yini, to mulkin Allah ne, halittar Allah ne, Allah shi ya halitta shi, kuma shi ne mamallakinsa, kuma shi ne mai yin yadda ya so a cikinsa. Alkhaliqu lahu, almaliku, almutasarrifu fihi. Lahu duka na Allah ne. Me ma sakana fil laili wan nahar, duk abin da ya tabbata fil laili a cikin dare, wan nahari da yini, to duka na Allah ne. Wa huwa as-sami'ul alim. Allah shine as-sami'u, Allah shine mai ji, wato yana ji ga dukkan zantuttukan bayansa. Al-alimu kuma shine masani ga duk abin da suke aikatawa. Allah yana jin ku kuma yana sanin abin da kuke aikatawa. Malamai sun tattauna game da menene ma'anar ma sakana fil laili wan nahari. Wasu malamai suka ce ma sakana shine ma sabata wastaqarra fil laili wan nahari. Duk abin da ya tabbata cikin dare da yini to duka na Allah ne. Kaga malamai suka ce abin da ake nufi da sakana a nan daga as-sukuna ne.
Menene as-sukuna? Shine idza istaqarra shay'u wa thabata. Duk abin da ya tabbata, ko dai ya tabbata cikin dare ko yini, to wannan abu na Allah ne. Kaga sai ya zama ana nufin dukkan halittun Allah, dan dukkan halittun Allah wato su ne ma thabata fil laili wan nahari din. Wasu malamai sai suka ce abin da ake nufi da ma sakana daga as-sukunu ne. As-sukunu shine ziddul haraka, shine nutsuwa, nutsuwa kishiyan motsi, haka ake cewa ko? A bisa wannan ma'anar suka ce ma sakana, duk abin da ya natsu, fil laili wan nahari, a cikin dare da yini, lahu, to duka na Allah ne. To sai malamai suka ce to in aka ɗauki wannan ma'ana ta sakana da ma'ana ta as-sukunu, shine nutsuwa, as-sukunu bi ma'ana diddil haraka, kishiyan motsi, to sai ya zama kenan akwai abin da ake kira da al-istikfa wal istighna a cikin ayar, wato an faɗi abin da yake motsi, to kaga sai ka fahimci da wanda yake tsaye a wuri guda kenan, wato sai ya zama walahu ma sakana fil laili wan nahari wa ma taharraka kenan. Dan haka sai suka ce kenan idan an ɗauki sakana bi ma'anar sukun, to yana nufin as-sukunu ziddul haraka, wato sai ya zama an faɗi motsi, an faɗi natsuwa, sai aka wadata, ba sai an faɗi motsi ba, don duk abin da ya natsu to kuma zai yi motsi. Don haka sai suka ce walahu ma sakana fil laili wan nahari, a nan sai ya zama ma'ana ce ta al-istikfa. Abinda malamai suke kira da al-istikfa ko al-istighna shine a faɗi wani abu sai a wato ki faɗin kishiyar shi, sai ka fahimci kishiyar shi a cikin abin da aka ambata. Kaga ma sakana, duk abin da ya natsu, to sai ka ce da ma wanda yake motsi, fil laili wan nahari, duka na Allah ne. Shaida akan haka suna kawo ayar suratul Nahl da Allah madaukakin sarki yake cewa wa ja'ala lakum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum. Ja'ala lakum sarabila taqikumul harra, Allah shi ne ya sanya muku daga cikin nau'in tufa wanda za ku sa ya kare ku daga zafi. Wa sarabila taqikum ba'sakum, da nau'in tufa da zai kare ku daga farmakin makiya a fagen daga. Wato kaga tufa da ake sawa ya kare mu daga zafi. To me yasa ba a faɗi sanyi ba, sai a ce taqikumul harra wal barda kenan? Wato an faɗi alharra ne iktifa'an, ba sai an faɗi albarda ba, li'anna dhikra alharri yadullu ala albardi. Wa sarabila taqikum ba'sakum, wato shine abin da suke kira da al-istikfa ko al-istighna bi dhikri ahadi ad-diddayn 'an al-akhar. Idan aka faɗi abu sai aka faɗe shi ba a faɗi kishiyar shi ba, to shi ɗin zai wakilci kishiyar shi. Wato a bisa ma'anar walahu ma sakana fil laili wan nahar, sakana bi ma'anar sukun diddul haraka. Al-Imam Ibn Jarir, Allah ya gafarta masa, shi ko da ya tashi sai ya ce abin nufi da ma sakana fil laili wan nahari shi ne kullu ma tala'at alaihi ash-shamsu wa gharabat, duk abin da rana ta fito a kansa kuma ta faɗi a kansa, wato dare ya lulluɓe shi, yini ya rufe shi, dare da yini, to wannan shine ma sakana fil laili wan nahari din. Malamai suka ce abin da ake nufi shine jami'u ma fil ardi, dukkan abin da ke cikin duniyar nan, dukkan halittun Allah. Suka ce dukkan makhluqatullahi ta'ala kulliha min adamiyyiha, tun daga 'yan adam, wa jinniyiha da aljanu, wa mala'ikatiha da mala'iku, wa hayawanatiha da dukkan dabbobi, wa jamadatiha da dukkan daskararrun abubuwa, dukkan su fal kullu khalqun mudabbarun, dukkan su halittu ne na Allah. Allah shi ya halitta su kuma shi ke jujjuya al'amarinsu, kuma bayi ne abidun musakharun, Bayi ne waɗanda Allah yake gudanar da rayuwarsu, yake kula da gudanuwarsu. Duka bayi ne na Allah, kuma duka mallakin Allah ne, duka ikon Allah ne, nasa ne. Shine walahu ma sakana fil laili wan nahar. Wato kaga wanda duk ya mallaki waɗannan gaba ɗaya, to shi kaɗai ya cancanta a kaɗaita shi da ibada. Don haka waɗannan da kuke bautatawa wanda ba Allah ba daga cikin mutane, ko da annabawa ne, daga cikin mala'iku, da waɗanda aka riƙa abeban bauta daga cikin aljanu, da sauran abubuwa da suke halittu ne na Allah, jamadat, bishiyoyi da duwatsu da katakai da sauran dabbobi, to fa dukkan su halittun Allah ne, ba su cancanci a bautata musu ba. Mahaliccinsu, maƙaginsu, shi kaɗai ya cancanta a bautata masa. Shi ne ma'anar walahu ma sakana fil laili wan nahar. Abin da ya natsu, abin da ya tabbata a cikin dare da yini, duka na Allah ne. Don haka shi ya cancanta a bauta masa. Wa huwa as-sami'u, Allah shi ne as-sami'u, mai ji ga maganganun bayi. Al-alimu, kuma Allah shi ne masani da motsin bayi da abin da suke wato ɓoyewa ko suke sirrantawa. Wato kaga a cikin wannan aya akwai abin da malamai suke kira ad-dalilul aqli, wato dalili wanda yake na hankali, wanda ake iya kafa wa duk wani mushriki ko kafiri hujja akan abin da yake akai na kafirci da shirka, barna ce, bata ne. Wannan abu da ya riƙa yake bautawa ba daidai ba ne, barna ce, ya bari, saboda shi ɗin da aka riƙa ake bautawa, shi ma fa bawan Allah ne, shi ma fa halittar Allah ne, halitta shi Allah ya. Wattakhadhu min dunillahi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Waɗanda duk aka riƙa ake bautata musu ba su halitta komai ba, hasali su ma halitta su akai. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, ba sa iya mallaka wa kansu wani abu na amfani ko na cutarwa. Wala yamlikuna mautan, ba su mallaki mutuwa ba, wala hayatan, ba su mallaki rayuwa ba, ba su iya kashewa, ba su iya rayawa. Don in suna iya rayawa, da ba su bari su da kansu sun mutu ba. Ko kuwa jama'a? Yanzu Fir'auna inda da gaske yana iya rayawa, da bai bari ya mutu ba. Don haka waɗannan da kuka riƙa abeban bauta, kuna haɗa su Allah, kuna haɗa su shirka da Allah, bayi ne irin ku. Innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, bayi ne irin ku, ba su cancanta a bautata musu ba. Don haka kada ka bautata wa wani malami, ba a bautar wani annabi. Kada ka bautata wa Annabi Isa, ba a bautar Isa, ba a bautar Maryamu alaihi wassalatu wassalam, ba a bautar Annabi Ibrahim, ba a bautar Annabi Musa, ba a bautar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na karken su, mafificin su, in ka bautata mishi kai shirka ga Allah. Ba a bauta wa kowa, ba a haɗa Allah da kowa, ana kaɗaita bauta ne ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin kowa, mamallakin kowa da komi, kuma wanda yake sarrafa kowa da komi a cikin wannan duniyar. Walahu ma sakana fil laili wan nahari wa huwa as-sami'ul alim. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce a aya ta 14, Allah ya ce:
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Na'am.
Ci gaba.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Ci gaba.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه.
Na'am.
وذلك الفوز المبين.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. Aya ta 14, Allah madaukakin sarki ya ce qul, ce da su ya kai wannan manzo, Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ghayra Allah attakhidhu waliyan, yanzu shin wani Allah zan riƙa a matsayin majibinci, a matsayin waliyi wanda zai riƙa jibintar al'amurana, wanda zai zama mataimaki a gare ni? Yanzu na riƙi wani Allah a matsayin majibinci? A ghayra Allah attakhidhu waliyan, yanzu na riƙi wani Allah wanda ba Allah ba. Ghayra Allah attakhidhu waliyan, na riƙa a matsayin waliyi, wato wanda yake annasir, wanda zai zama shine mataimaki, mutawalli li umuri wal mutasarrifu fihi, wanda zai zama shine majibincin al'amurana, kuma wanda yake jujjuya al'amuran rayuwata, mai bani nasara. Na riƙi wani Allah a matsayin waliyi, wato daga cikin waɗancan halittu na Allah wanda shi ya halitta su, na riƙi wani daga cikinsu a matsayin waliyi. Wato ayar muttasilatun lima ba'daha, tunda ana maganar wanda ya mallaki dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai, da dukkan abin da yake ma sakana fil laili wan nahari lahu, nasa ne, halittarsa ce. Sai Allah ya ce da annabi ka faɗa ma waɗannan mushrikan, a ghayra Allah attakhidhu waliyan, yanzu na riƙi waliyi wanda ba Allah ba cikin waɗannan halittun, cikin waɗanda Allah ya halitta daga cikin bayin Allah, waɗanda suke su ma bayi ne, gazawa ta tabbata a gare su, bayi ne waɗanda suke gajiyayyu, bayi ne da Allah ya halitta waɗanda suke kasassu, na riƙi wani daga cikinsu a matsayin waliyi. Aga kamar ana wato tambaya su ce tambaya ta ƙalubale. Idan ya tabbata dukkan abin da kuke bautatawa da gumaka da kuka riƙa kuke haɗa Allah Maɗaukakin sarki da su, ya tabbata halittu ne na Allah, to yanzu kenan sai na riƙi wani wanda ba Allah ba a matsayin waliyi da zai riƙa jibintar al'amurana. Na riƙi gunki a matsayin waliyi, na riƙi wani mutum wanda halitta shi Allah ya yi, na riƙi wani annabi ko na riƙi wani shehi ko wani malami ko wani ƙutubi a matsayin waliyi wanda zai jibinci al'amarina, ya zama mataimakina, waliyi wa nasiri. Fatiris samawati wal ard, na riƙi wani wanda ba Allah ba a matsayin waliyi, alhalin Allah shine mahaliccin sammai da ƙasa, su ba su yi halitta ba, na riƙi wani cikin su a matsayin waliyi. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, alhalin shi Allah shi ke ciyarwa, ba a ciyar da shi, shi ke azurtawa, ba a azurta shi, shi ke bayarwa, ba a bashi. Duk wanda ka riƙa a matsayin waliyi to halitta ne, halitta shi Allah ne, ciyar da shi ake, ba shi ke ciyarwa ba, azurta shi Allah yake, wato shi ma ya samu rufin asiri ne cikin arzikin Allah. Don haka ba shi ke azurtawa ba, Allah shi ke azurtawa, ba a azurta shi.
Shi ke ciyarwa, ba a ciyar da shi. Wato shi ne kamar yadda Allah ya faɗa a ƙarshen suratul Dhariyat, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halitta mutum da aljani ba kadai sai don su kadaita ni da ibada. Rizqin, ba na neman wani abu na arziki a wurinsu komin ƙanƙantarsa. Wa ma uridu an yut'imun, kuma ba na son su ciyar da ni, ba na neman ciyarwarsu. Inna Allaha huwa razzaqu, lalle Allah shine mai azurtawa, dhul quwwatil matin, Allah shine mai ƙarfi, Allah shine mabuwayi. Wato kaga wa huwa yut'im wa la yut'amu kenan. Wato duk wanda aka riƙa ake bautawa halittar Allah ne, ciyar da shi Allah yake, ba shi ke ciyar da bayi ba. Don haka ba a neman ciyarwa, ba a neman arziki, ba a neman taimako, ba a neman agaji a wurin wani wanda ba Allah ba, don shi ma yana da buƙatar ciyarwa da taimako da agajin Allah. Don haka bai cancanta a nemi taimako da ciyarwa a wurin shi ba, bai cancanci a riƙe shi a matsayin wali majibinci ba. Allah kaɗai ya cancanta a riƙa a matsayin wali, shine wanda ya wadata da kansa kuma yake wadata halittunsa. Shi ke ciyarwa, ba a ciyar da shi. Wato shi ne wa huwa yut'imu wa la yut'amu. Shi yasa Annabi Isa da mahaifiyar shi da Kiristoci, Allah ya shiryar da su, suka riƙe su a matsayin abeban bauta koma bayan Allah. Allah sai ya kafa hujja akan rashin cancantar su da abautata musu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mal masihu Isa ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at-ta'ama. Allah ya ce Annabi Isa ɗan Maryamu ba wani ba ne face manzo ne daga cikin manzannin Allah. Manzanni sun shuɗe gabanin shi. Mahaifiyar shi ta kasance daga cikin masu gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce kana ya'kulani ta'ama, sun fa kasance suna cin abinci. Kaga wanda yake cin abinci bai cancanta a bautata mashi ba. Wannan kaga wa huwa yut'imu wa la yut'amu kenan. Dan haka wanda ke cin abinci yana nuni akan gajiyayye ne, mabukaci. Shi ma mabukaci ne a wurin Allah, bai cancanta a bautata mashi. Ya'kulani ta'am, suna cin abinci. Allah ya ce unzur kaifa nubayyinu lahumul ayati, unzur kaifa nubayyinu lahumul ayati thumma unzur anna yufakun. Dubi yadda muke yi wa mutane, muke yi wa bayi bayanin ayoyinmu, kai la'akari me ke kautar da su gabarin gaskiya. Wa huwa yut'im wa la yut'am. Kaga ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, an yut'imuni, bana buƙatar su ciyar da ni, inji Allah. Amma duk wanda ba Allah ba to yana da buƙatar ciyarwar Allah, yana da buƙatar azurtawar Allah, yana da buƙatar Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, dukkan kuma buƙata ne zuwa ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki shine al-ghaniyyu, mawadaci da kansa, alhamidu, kuma Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake bayi suke godewa. Kaga wa huwa yut'imu wa la yut'amu kenan. Malamai suka ce yut'imu wa la yut'amu, yarzuqu wa la yurzaqu. Shi ke azurtawa, babu mai azurta shi. Shi ke ciyarwa, ba mai ciyar da shi. Kamar yadda ya zo kuma a wata riwaya, wa huwa yut'imu wa la yut'amu, duk da cewa riwaya ce wacce take shadda, wato yut'imu shi ke ciyarwa, wa la yut'amu shi baya ci, wato wala yut'amu a bisa riwaya shadda. Kun lura? Yut'amu shi baya ci, don ci a haƙƙin Allah tawaya ce na kasance. Amma a haƙƙinka kai bawa, in ka ce wallahi ni ba ma na cin abinci, za ce ka je ka ga likita.
Na'am.
A haƙƙinka kai bawa, in ka ce ba ka ci, to wannan naƙasa ce, tawaya ce, ba wata karama ba ce da za a ce ga wani wali mai karamar yunwa ko bai cin abinci. Wannan aibi ne gare ka, amma ga Allah cika ce, kamala ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yut'im wa la yut'amu, baya ci, wa la yut'amu, ba a ciyar da shi. Ina so mu lura da bina'ul fi'li ala ma lam yusamma fa'ilu. Yut'imu, shike ciyarwa. Ka kuma ta wannan fi'il din at'ama ne ar-ruba'i, shike ciyarwa. Wala yut'amu, ba a ciyar da shi. Ya azurta, ba mai azurta shi. To waccan kuma cewa ta yi yut'imu wala yut'amu, shi ke ciyarwa baya ci, wato ba a ciyar da shi kuma baya ci ke. To wannan cika ce da kamala ga Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki yut'imu wala yut'amu. Allah sai ce da annabi, kul, ka ce da su, inni umirtu, lallai ni an umurce ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce da shi, ka ce da su, inni umirtu, an umurce ni, wato dokar daga kaina ta fara. Ina fata mun fahimta. Umirtu, an umurce ni, an akuna awwala man aslam, da zamani ne farkon wanda zai fara sallamawa, ya miƙa wuya zuwa ga Allah, ya miƙa wuya zuwa ga Allah da musulunci. An umurce ni na zamani ne farkon musulmi, wato ni ne farkon wanda zai fara sallamawa zuwa ga Allah a cikin wannan al'umma. Shi ne umirtu an akuna awwala man aslam. Malamai suka ce shi ne wannan al'ummar mutum na farko da ya fara miƙa wuya zuwa ga Allah da musulunci shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aslama, malamai suka ce shi ne wato ata'a lillahi wa anqada lahu, ya miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ya bi shari'ar Allah da Allah ya aiko shi da ita. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamuna. Haka malaman tafsiri suka ce awwala man aslama min hadhihi al-umma wa bi hadhihi shari'a, saboda kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, addinin da Allah ya aiko annabawa da shi addinin musulunci. Don haka annabawa musulunci suka yi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a haƙƙin annabawa da yawa. A haƙƙin Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukakin sarki cewa ya da shi, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Tuna sa'ad da ubangijinsa ya ce da shi miƙa wuya, bi umarnin Allah. Qala Ibrahim ya ce aslamtu li rabbil alamin, na sallama, na jawo, na bi Ubangiji Allah, ubangijin talikai. A haƙƙin Annabi Yusuf addu'a yayi, ya ce rabbi ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah, sai ce tawaffani musliman. Allah ka ɗauki rayuwata ina musulmi, wa alhiqni bis salihin. A haƙƙin annabawan Banu Isra'ila, Allah Maɗaukakin sarki cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu. Yahkumu biha an-nabiyyuna, annabawa, alladhina aslamu, waɗanda suka yi musulunci, yahkumu biha, da ita suke hukunci, ita at-taura. Aga tuni dama akwai musulunci, tuni annabawa musulunci suka yi. To a wannan aya da ayar da za mu zo mu ji ta ƙarshen suratul an'am da Allah ya ce qul inni umirtu an akuna awwala man aslam, malaman tafsiri suka ce awwala man aslama fi hadhihi al-umma, farkon wanda ya sallama wa Allah da musulunci a cikin wannan al'umma. A ƙarshen suratul an'am Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kace da su lallai yankata da sallana Da rayuwata da mutuwata duka na Allah ne, ubangijin talikai, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Da haka aka umurce ni, kuma ni ne farkon musulmi wanda ya fara sallamawa. Kaga qul inni umirtu an akuna awwala man aslama kenan. Allah sai ya ce wa annabi daga ƙarshe, wala takunanna minal mushrikina, kada ka kuskura ka kasance daga cikin masu shirka. Wato wannan annabi an umurce shi da ya faɗa wa waɗannan kafiran, inni umirtu an akuna awwala man aslam wala takunanna minal mushrikin. Wato an hana annabi kasancewa cikin masu shirka. Dan haka wala takunanna minal mushrikin shine ay nuhitu aidan an akuna minal mushrikin. An hana ni kada na kasance cikin masu shirka. Wato kaga abin daga kansa ya fara kenan. Wato zai sauƙi in kana kiran mutane zuwa ga shiriya su ganka akan shiriya. In kana kiran mutane zuwa ga tauhidi da aqida su ganka a tsaye akan tauhidi da aqida. In kana kiran mutane zuwa ga gaskiya a ganka mai gaskiya. In ana kiran mutane zuwa ga amana da tausayi a ganka da amana da tausayi. Wato wa'azi ya fara daga kan mai wa'azi ke. To wannan kaga haka dukkan annabawa suka kasance. Za mu karanta a cikin suratul an'ami faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, har zuwa inda Allah ya ce walau ashraku, da waɗannan annabawan za su yi shirka la habita anhum ma kanu ya'malun, da ayyukan da suka kasance suna aikatawa tun da sun lalace. Ma'ana annabi da zai shirka, Allah ya kiyaye, annabawa ba za su shirka ba don tsararru ne daga aikata shirka. To da za su yi shirka da ayyukansu sun lalace. Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Zumar ya ce qul fa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin bal illaha fa'bud wa kun minash shakirin. Allah ya ce qul ka ce da su, dan ita ma Zumar ɗin ai Makkiya ce, kaga ta yi kama da suratul An'am. Qul ka ce da su afa ghayrallahi, wani Allah ku mushrikai tamuruni ya kuke umurtata na bautawa, a abudu na bautawa wani wanda ba Allah ba, ayyuhal jahiluna, ya ku jahilai. Wallan Allah ne ke faɗin haka, ya ku jahilai, wani Allah kuke umurtata na bautatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa laqad uhiya ilayka, to ka ji da kyau kai Manzo Muhammad, amma wahayi wa ilal ladina min qablik, an yi wahayi wa annabawan da suka shuɗe gabaninka. Wahayin da aka yi maka aka yi musu shine la in ashrakta la yahbatanna amaluka, da za ka yi shirka, annabi ba zai shirka ba, hashahu an yi shirka, amma da za ka yi shirka la yahbatanna amaluka, da ayyukanka sun lalace. Subhanallah, wannan yana nuna maka haɗarin shirka. Shirka tana rugurguza ayyukan mutum komin yawansu komin kyansu. Idan annabi sukutun da guda za a ce la in ashrakta la yahbatanna amaluka, da za ka yi shirka da ayyukanka sun lalace, wala takunanna min al-khasirin, da ka kasance daga cikin masu hasara. Me kake tunani game da ni da kai da wani wanda ba annabi ba? Ya kai musulmi, ka kiyaye aikata shirka da kafirci. Allah ka tsare mu daga shirka da kafirci. Allah ya ce balillaha fa'budu wa kun minash shakirin. Allah kadai zaka bautatawa, shi kadai zaka kadaita da bauta, babu shirka, babu raba kafa, babu tarayya da shi a cikin ibada da waninsa, sannan ka kasance daga cikin masu godewa Allah. Shine wala takunanna minal mushrikin, fa balillaha fa'budu wa kun minash shakirin wala takunanna minal mushrikin. Allah sai ce da annabi qul, ce da su inni akhafu, lallai ni ina tsoron in asaitu, In na saba wa Allah, in na aikata shirka, ina tsoron azaba yawmin azim, azabar wata rana mai girma, ita ce ranar alƙiyama. Wato sai ya zama qul inni akhafu azaba yawmin azim in asaitu. Ce da su inni akhafu, lallai ni ina tsoron, in asaitu, in na saba wa Allah. Al-isyanu a nan ana nufin al-isyanu bishirki, dan al-isyanu qad takunu bishirki, shirka yakan zama sabon Allah ko? To ƙarya ma ai sabon Allah ne, cin amana ma sabon Allah ne, annamimanci ma ma'siya ne. To idan ya zama al-ma'siyatu kanat bishirki, to wannan ma'siyar to tana sababarwa me shi wata azaba babba a ranar alƙiyama, azaba yawmin azim. Allah ya ce wa annabi, ka ce da su ni ina tsoron in na saba wa Allah, ina tsoron azaba mai girma a ranar alƙiyama. To kaga sai ya zama kenan al-ma'siyatu bishirki aw fi shirki, sai ya zama ita ce tujibul khulud fin nar. Saba wa Allah da shirka, mutum ya mutu akan shirka bai tuba ba, to wannan na wajabta masa dawwama a wuta. To sannan yana wajabta masa rashin samun rahmar Allah, yana wajabta masa samun kai a cikin fushin Allah. Shi ne Allah ya ce wa annabi, ce da su inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Allah ta'ala ya ce man yusraf anhu yawma idhin, wanda duk aka kawar masa da ita azabar yawma idin, a wannan ranar ta alqiyama, faqad rahima, haƙiƙa Allah ya yi masa rahama. Allah ka yi mana rahama, Allah ka kautar mana da azaba. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Man yusraf anhu, wanda duk aka kawar masa da azabar wuta, wanda duk aka gusar masa, man yusraf anhu ay yusraf anhu al'azab, wanda aka kautar masa da azaba yawma idin, a wannan rana ta alqiyama, Allah ka samu daga cikin su. Faqad rahimahu, haqiqa an yi masa rahama, ay faqad rahimahu Allah, haqiqa Allah ya yi masa rahama. Allah ka samu daga cikin waɗanda za ka yi wa rahama. Allah ka samu daga cikin waɗanda za ka kautar musu da azabar wutar jahannama. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a suratu Ali Imran, faman zuhziha 'anil nari, wanda duk aka kawar masa da azabar wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faza. Wannan kam ya zama successful, wato ya rabauta, ya ci nasara. Wato wannan shine cin nasara, mutum ya mutu da imani, ya haɗu da Allah, ya samu rahamar Allah, ya tsira daga azabar Allah, ya shiga aljannar Allah, shine faqad faza. Shi yasa a nan Allah ya ce wa zalikal fawzul mubin, wannan shine rabo wanda yake a bayyane. Allah muna roƙonka ka rabautar da mu da aljanna.
Amin.
Allah ka kawar da wuta daga gare mu. Allah muna roƙonka ka tabbatar da mu akan imani. Allah ka tsare mu daga shirka da kafirci. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.